Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ita ma bata san lokacin da ta jefe shi da wani irin murmushi ba. Jin motsi a bayanta ya sa ta saurin janye idanunta daga na Ahmad. Tana gyara murya. Waigowa ta yi ta ga Momi, matsawa gefe ta yi ta wuce. Ta ce, "Momi, ya Ahmad ne ya zo." Murmushi Momi ta ce, "Ashe kana hanya, da Safwan ya ce ba za ka samu damar zuwa ba." Murmushi ya sauko daga kan kujera yana gaishe da ita, amsawa ta yi cikin sakin fuska tare da tambayarsa ya Adamawa. Amsa mata ya yi sannan ya koma ya zauna yana latsa wayarsa. Binafa ta gefen ido ta kalle shi. Cikin zuciyarta faɗi take kullum cikin latsa waya yake. A hankali ta taka za ta bar wajen ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Ina za ki? Ba za ki zo ki zauna ba ki taya angon naki hira ba?" Rintse idanu ta yi tana jin kunyarsa tare da sakin murmushi har sai da dimple ɗinta sai da ya lotsa. Ahmad ajiye wayarsa ya yi tare da rungume hannunsa a ƙirjinsa. Yana kallon ta, murmushi shimfiɗe a fuskarsa. A hankali Binafa ta buɗe idanunta, ai ko caraf suka haɗa ido. Wata irin kunya ce ta lulluɓe ta. Ta yi sauri ta yi hanyar bedroom ɗinta, gabanta na ɗan faɗuwa, tana shiga ta faɗa kan gado tana dafe ƙirjinta. Kwantawa ta yi luf tana mai da numfashi, wayarta ce ta fara ringing. Ɗauka ta yi ta kara a kanta, muryarsa ce ta doki dodon kunnenta. Cikin daddaɗan muryarsa ya ce, "Shi kenan, bari na juya tunda ba a yi farin cikin zuwa na ba. Ina can na kasa sukuni saboda tunaninki. Amma na zo kin wani kama kin tafi kin bari ni kaɗai babu ko abokin hira." Murmushi kawai Binafa ta yi ta ce, "Ya Ahmad, ba fa gurina ka zo ba, gun abokinka ka zo, kuma ka jira shi. Nan da wani lokaci kaɗan zai zo gare ka." Katsewa ya yi da cewar, "Wa ya faɗa miki wajen abokina na zo? Ni fa gun wacce ta sace min zuciya na zo domin ta bani zuciyata tare da tata zuciya na haɗa da tawa na killace su waje guda mafi kyau da tsada." Binafa ta ce, "Ni fa ban yarda ba, kawai daɗin baki kake min." Ahmad ya ce, "Tsakanina da ke Binafa babu ‘yar daɗin baki, duk abin da kika ji daga bakina ki tabbatar da gaskiya ce zalla take fita daga bakina." "Hmm," kawai Binafa ta ce. Ahmad katse ta ya ce, "Ki zo ki bani abinci, yunwa nake ji." Bai jira cewar ta ba ya kashe kiran. Murmushi shimfiɗe a fuskarsa. Jin sallamar Safwan ya sa shi ɗago da fuskarsa, annurin fuskar tasa har yanzu bai gushe ba. Ya ce, "Abokina, har kun dawo? Ka shanya ni da yawa fa." Surprise look Safwan ya yi mishi ya ce, "Abokina, za ka zo shi ne ko ka faɗa min alhalin ka sanar min da cewar ba za ka samu damar zuwa ba?" Gyara zama Ahmad ya yi ya ce, "Ka yi min afuwa, ni ma ban san zan zo ba, shi ya sa ban sanar da kai ba." Murmushi kawai Safwan ya yi. Ya buɗe baki zai yi magana kenan sai ga Binafa hannunta riƙe da plate na abinci. Safwan kallon ta ya yi, ita ma shi ɗin take kallo. Dire abincin ta yi kusa da Ahmad ta dawo gefen Safwan ta zauna tamkar za ta shige jikinsa. Kallon Safwan ta yi ta ce, "Ya Safwan, har ka dawo?" Cike da ƙaunarta ya ce, "Na dawo amaryata." Rufe fuska ta tana murmushi ta ce, "Kai yaya, tun yanzu?" Murmushi Safwan ya ce, "Ai saura ƙiris." Ta buɗe baki za ta yi ma Ahmad magana kenan ta ga yana mata wani irin kallo. Ga idanunsa sun sauya kala. Kishi da ɓacin rai ne suka saukar masa lokaci guda. Saurin kau da kanta ta yi, gabanta na faɗuwa, tana mamakin mai ya faru haka da zai sauya lokaci ɗaya. Ƙara ɗaga kanta ta yi ta dube sa, ta ga yana zabga mata harara yana kallon tsakaninta da Safwan. Tana kallo ta yi saurin matsawa gefe can nesa da Safwan. Tana muzurai. Ahmad kallon Safwan ya ce, "Allah ya sa ba wasa take maka da ƙwaƙwalwa ba, kamar yadda na gani tana ma wani wasa da tashi ƙwaƙwalwar." Ya ƙarashe faɗa yana jifansa da murmushin mugunta. Wuri-wuri ta da idanu, ƙirjinta na lugude. Yayin da Safwan ya tsaya cak da abin da yake yi yana kallon ta, yana ganin yanayin action ɗinta. Zuciyarsa sai suka take, ga wani kishi da shi kanshi bai san yana da shi ba. Kallonta ya ce, "Binafa, bayan ni kina da wanda kike so ne ko yake son ki ban sani ba?" Ya faɗa yana tsare ta da rikitattun idanunsa wanda a take a wajen suka hargitsa mata lissafi.
Yayin da Ahmad ya kawar da kanshi ya ci gaba da latsa wayarsa kamar bai san abin da ke faruwa ba. Shi ma zuciyarsa sam babu daɗi, don wani mugun kishinta yake ji. Cikin sanyin murya Safwan ya ce, "Ke nake sauraro." Binafa kallon Ahmad ta yi sannan ta kalli Safwan ta ce, "Ya Safwan." Sai kuma ta yi shiru tana wasa da hannunta kanta a ƙasa. Safwan kallon Ahmad ya ta gefen ido ya ce ma Binafa, "Mu je waje." Cikin sauri ta tashi ta bi bayansa, ko kaɗan ba ta yi gigin kallon Ahmad ba. Gabaki ɗaya ran Safwan a jagule yake. Kallon Binafa ya ce, "Binafa, menene ba na miki da har wani ya miki irinsa yake son tafiya da zuciyarki? Shin kin daina sona ne ko ko ba na baki kulawar da kike buƙata ne? Don Allah ki faɗa min, na yi miki alƙawarin zan gyara, Binafa." Kallon shi ta shi ma ita yake kallo da sexy eyes ɗinsa. Zoben hannunta ta murza ta ce, "Ko kaɗan ya Safwan. Baka gaza min a komai ba, kana min abin da duk wata ‘ya mace za ta so a ce ana mata. Ni dai kawai ya faɗa maka haka ne don ya shiga tsakanina da kai." Idanun Safwan a idon Binafa yana so ya gane gaskiyar lamarin. Cikin sanyin murya ya ce, "Binafa, wane ne wannan?" Rintse idanunta ta yi don ba za ta iya ci gaba da kallon shi ba, cikin in'ina ta ce, nan fa ta ce, "Na faɗa maka, kawai so yake ya haɗa mu faɗa." Murmushin gefen baki Safwan ne ya ce, "Binafa, ki faɗa min wane ne wannan da yake so ya ƙwace min abu mafi mahimmanci a rayuwata? Binafa, Binafa, wane sake ne har haka na ga kina ƙoƙarin yin fatali da tawa soyayyar? Ni menene aibuna?" Girgiza kanta tai ta ce, "Ya Safwan, ba haka ba ne, don Allah ka daina tunanin wani abu daban." Katse ta yi da hannunsa, zuciyarsa na tafarfasa, ya ce, "Ki je ki yi tunani, ki tsaya da zuciyarki waje ɗaya. Na yi miki alƙawarin fahimtar ki, Binafa, domin ci gabanki shi ne ci gabana a rayuwa." Juyawa ya zai tafi ta yi saurin riƙo hannunsa ta ce, "Ya Safwan." Yatsunsa ya saka mata a kan leɓɓansa tare da sakar mata murmushi mai tsadar gaske ya ce, "Ki yi abin da na saka ki. Ba na so na tauye miki haƙƙi a rayuwarki. Zan iya sadaukar da komai na rayuwata domin in gan ki cikin walwala. Amma ina so ki sani ina ƙaunar ki tun kan na san menene so kike cikin zuciyata. Binafa, ina da kishi, ban san ina da kishi har haka ba. Sai da aka danganta ki da ɗa namiji. Na ji babu daɗi, na ji zuciyata tamkar za ta faɗo, na take ta na huta. Zan so a ce ni ne zan zama mallakinki, Binafa. Da a lokacin za ki gane irin ɗimbin ƙaunar da nake miki a rayuwata." Kasancewar sun kusan mannewa da juna ya sa kowannensu yana jin bugun zuciyar waninsu. Lumshe ido Binafa ta yi sai ga wasu hawaye sun zubo mata. A hankali ta furta, "Ni ma ina son." Jin gyaran murya ya sa su saurin matsawa daga junansu. Ahmad ne hannunsa rungume a ƙirjinsa yana kallon Safwan yana murmushi ya ce, "Baban soyayya, an manta da ni an zo ana shan soyayya ko?" Sosa ƙeya Safwan ya fara ya ce, "Abokina, ba za ka gane ba ne. Kaina ne ya ɗauki caji." Kallon shi ya ce, "Mu je ko?" Murmushi Ahmad ya ce, "Ka je, Momi na kiran ka, kai sauri ka dawo, yau nake so zan wuce." Gyaɗa kai kawai Safwan ya ce, "Bari in dawo." Binafa ganin haka ta yi sauri za ta bi bayan Safwan. Ahmad kallon ta ya ga hankalinta baya wajensa ba kwata-kwata. Danne kishin da ke matuƙar damunsa ya ce, "Amaryarmu, ina zuwa haka? Ba za a haƙura ya dawo daga wajen momin ba?" Juyowa Safwan ne ya ga za ta bi shi, tsayawa yana jifanta da wani irin shu'umin murmushi ya ce, "Bari in dawo, ba daɗewa zan yi ba." Gyaɗa kanta ta yi tana wasa da veil ɗinta don ta san gamanta da Ahmad ba zai mata da daɗi ba don ta lura mugun kishi ne da shi. Tsayawa ta yi nesa, Ahmad ganin Safwan ya tafi ya sa shi takowa har inda Binafa take. Fuskarsa babu fara'a ko kaɗan. Binafa ganin yana matsowa kusa da ita ya sa gabanta faɗuwa tare da rintse idanunta tana fitar da wani irin huci mai zafin gaske. Saboda fargaba, Ahmad sai da ya ƙare mata kallo da kyau ya ce, "Binafa, mene miki ne har haka da ba kya so na? Me yasa ba ki da tausayi ne? Me yasa kanki kawai kika sani a rayuwarki? Ki faɗa min." Ya ƙarashe faɗa yana janyo numfashin shi da ƙyar saboda jin barazanar ɗaukewar da zai yi. Binafa ita dai idanunta a rufe, tana jin duk abin da yake cewa. Jingina ya yi da bango ya zauna a ƙasa dirshan yana mai da numfashi. Cikin sanyin murya ya ce, Da da yadda zan yi na cire soyayyarki a cikin zuciyata, wallahi da na yi. Ko don Safwan da muke tare da shi. Na rasa yadda zan yi, Binafa. Shiru ya yi, ya saka kansa tsakanin cinyoyinsa yana tunani barkatai a zuciyarsa. Jin an dafa shi ya sa shi ɗago da kanshi a hankali. Ganin Safwan ya sa shi lumshe ido. Safwan kallon inda ya bar Binafa ya yi, ya ce, "Ina Binafar?" Ahmad shiru ya don bai ma san ba ta wajen ba. Sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ta shiga ciki." Safwan kallon inda ya zauna ya ce, "Ya na ka zauna dirshan a ƙasa?" Murmushi Ahmad ya ce, "Na ji daɗin zaman ne." Tashi ya ya fara kakkaɓe jikinsa. Ya ce, "Ni zan wuce don ba na so ina tuƙin dare." Safwan shi ma miƙewa ya ce, "Mu je na raka ka parking space." Ba musu ya tashi duk da jikinsa babu daɗi. Yana tunanin tun yaushe Binafa ta bar wajen bai sani ba. Shiru ya suka isa wajen motar shi. Sallama ya mishi ya shiga motarsa ya tayar, zuciyarsa sam babu daɗi. Binafa tana jikin window ɗin ɗakinta tana kallon duk abin da ya faru. Jingina ta yi tare da dafe ƙirjinta tana jin babu daɗi. Ta rasa a cikin Safwan da Ahmad wane ne take ma son gaskiya. Tabbas tana jin Safwan a ranta, haka zalika Ahmad shi ma tana jin shi a cikin zuciyarta. Wa za ta samu ya warware mata zare da abawa tsakanin Ahmad da Safwan shi ne amsar da take buƙata daga gare ta. Wayarta ta ɗauko ta tsira wa lambar Ahmad ido, tana so ta kira shi amma kuma tana tsoron mai zai biyo baya. Daurewa ta ta danna kira, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Ringing take yi amma ba a ɗauka ba har ta katse. Ajiye wayar ta yi jiki a sanyaye. Tana ajiyewa sai ga kira ya shigo cikin wayar tata. Tana dubawa ta ga Ahmad ne. Cike da fargaba ta ɗauka ta ce, "Ka tafi ne?" Iska ya furzar ya ce, "Na tafi saboda na ga kamar ina takura miki kuma ba kya buƙata ta. Wallahi Binafa, ɗazun da kin furta wa Safwan kalmar so ina tunanin da a take a wajen zuciyata za ta buga. Don Allah ki sassauta min haka, abin ya yi min tsauri." Cikin sanyin jiki ta ce, "Ba daga ni ba ne Ahmad, wallahi zuciyata ce ta ƙi tsaida ni waje ɗaya. Ɗazun kuma da ka gan mu haka ran ya Safwan ya tashi, wallahi ya shiga cikin damuwa. Da ka faɗa mishi hakan ban taɓa ganin shi a irin wannan yanayin ba. Don Allah ko da wasa kar ka ƙara faɗa mishi kwatankwacin wannan kalmar." Murmushin takaici Ahmad ya ce, "Yanzu driving nake, idan na sauka gida in dare bai yi ba zan kira ki and ki kula min da kanki." Katse kiran yayi yana jin ɗaci a cikin ransa. Binafa ɗagowar da za ta yi ta ga Safwan a kanta. Ya kafe ta da idanunsa. Ya kafe ta da idanunsa da suka sauya kala. A firgice Binafa ta yarda wayar, jikinta ya fara tsuma. Tana so ta yi ƙoƙarin saita kanta amma ina, ta kasa saboda yadda ya kafe ta da rinannun idanunsa. A hankali ya taka har inda ta yarda wayar ya ɗauka cikin zafin kishi da tsananin ƙaunarta ya ce, "Don Allah ki faɗa min da wa kike waya." Binafa kallon shi ta yi ta kau da kanta gefe. Ta ce, "Ka duba za ka ga ko waye ma." Ta faɗa tana kau da kanta gefe, ga ƙirjinta na bugawa. Kallonta ya ce, "Au, haka ma za ki ce mun?" Kuka kawai ta fashe mai da shi ganin da gaske wayar zai duba. Kallonta ya yi a gigice ya ce, "Lafiya Binafa, me ke damunki?" Cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Haba ya Safwan, yanzu fi sabilillahi a ce a tsakaninmu da kai babu yadda sai zargi tun kafin mu kai ga aure. Yanzu hakan ka faɗo min ɗaki ba sallama, ban san da mutum a ciki ba, tsakaninka da Allah abin da kake min kana kyauta min kuwa? Me laifina don Allah? Ko don ina son ka shine kake min duk abin da ka ga dama?" Ajiye wayar ya yi a kan bedside drawer ya ce, "I'm sorry my angel, ni wallahi ba haka nake nufi ba. Ba na so in ci gaba da son ki, daga baya kuma na ga kina tarayya da wani na ne. Shi yasa, but I'm sorry please, ba zan sake ba." Tashi dai bata tanka mishi ba, ta ci gaba da shashsheƙar kukanta. Ta shiga bayi ta rufo, tana shiga ta lumshe ido tare da kallon wayarta. Ta yi sauri ta goge lambar Ahmad tana sauke ajiyar zuciya, ganin ta sha da ƙyar. Safwan kuwa gajiya ya yi da jiranta ya tashi ya fita, tare da rubuta mata saƙon ban haƙuri a wata ƙaramar takarda.
Haɗe da ƙara jaddada mata irin son da yake mata. Tana jin alamun an rufe ƙofa ta fito tare da kwanciya a kan gado. Tausayin Safwan fal cikin ranta yadda take mishi abubuwa da dama yana jurewa. Lumshe idanu ta yi don ba ƙaramin bacci take ji ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.